Abu Ɗaya Muke So, Babi na 65. Bismillahirrahmanirrahim. Tun daga ranar ta maida min gida gurin zuwanta, kamar da wasa wai tana neman yafiyata. Na ƙi sauraron ta. Haka ta yi ta haɗa ni da mutane ana zuwa ana min nasiha, ko a tare Uncle. Ƙarshe ranar da aka tunzura shi ya zo ya balbale ni da masifa, shi na daina sawa ana yi mishi nasiha. Haka yake haƙuri da halin uwarshi, ni ma na koya daga gare shi. Banza na yi da shi, sabida wallahi ba na jin alkhairi a dawowar Momi. Haka suka zo har da su Mami, wai sun zo ba ni haƙuri. Tun da na kwashi yarana na shige ɗaki da su ban kuma fitowa ba har suka bar gidan. Sai da Hajiya ta kira ni ta yi min nasiha, sannan na kula Momi, shi ma sama-sama. Ba na taɓa barin ta ta taɓa min yarana ko sakewa da ita. Kullum ta zo ina baya-baya da ita. Ga shi Umma Zalja ba ta nan don ta ce min za su koma nahiyarsu sai bayan na haihu za ta dawo. Don haka nake baya-baya da ita. Haka za ta yo min siyayyar kayan lambu da abin kwaɗayi. Tana kawowa zan yi mata godiya, sannan zan kira mai aiki na ta kai ɗakinta. Tana tafiya zan ce ta kai bola. Ba wai don ban yarda da Allah ba ne, kawai kiyayewa ce. Don haka sosai na natsu ina gasa wa Lina aya a hannu don ba ta dawo ba. Amma idan muka haɗu a wasu abubuwan, tana gaya min magana zan rama, kuma na gaya mata na ci dubu sai ceto. Don haka ba su saduda ba. Ita da Mami suka shiga neman yacce za su kawar da ni su huta da fitinar da nake yi musu. Duk inda suka je abu ɗaya ake gaya musu, ba za ta mutu ba sai dai ku idan kuka matsa. Don haka Lina sai ta gaya wa Mami ta haƙura, amma a bani haƙuri ta koma ɗakinta. Na ce tunda ba ni na kore ta ba za ta nemi wani abu ai shirmen banza. Haka ta dawo. Tunda ta dawo na fahimci akwai abin da take nema a ɗakin Uncle. Tun ina basarwa har wata rana na kama ta tana ƙoƙarin duba password ɗin laptop ɗin shi. Na shiga na rufe, za ta min magana na nuna mata hanya. Dole ta fita. Tun daga nan kuma ni ma na saka ido a kan shi. Ganin ba za ta ɗauki mataki a kaina ba sai ta koma gurin bokanta, ya ba ta wani magani. Ta zo ta saka mishi a cikin abin shansa zai mutu. Ina kicin abin mamaki sai ga macijin nan ya yi gamo tare da tsare min hanya. Cikin tsoro na ce mishi don Allah kar ka cutar da ni, ka koma inda ka fito. Wallahi ba zan saka a cutar da kai ba. Warwarewa ya fara haurawa step, sai ya juya ya kalle ni, sannan ya kuma haurawa, sai ya kuma juyawa ya kalle ni. Tsoron shi ya hana ni fahimtar komai. Can ya sake haurawa kawai sai ya fasa kanshi tare da saka harshen shi a ƙasa kamar wanda aka bani umarni na bi shi. Haka ne ta bin bayan shi har zuwa ɗakin Uncle. Yana shiga ya isa gaban firij ɗin shi, ya saka kanshi a jikin hannun firij ɗin ya buɗe. Kawai sai ga komai na ciki ya koma wani irin baƙin ruwa. Haka ya ta saka bakin shi yana watsi da komai. Cikin fusata ya kama bin bango ya fita daga ɗakin. Haka na kwashe kayan na zubar a waje. Ina fita ko kicin ban koma ba na zube a ƙasan ɗakina. Zazzaɓi ya rufe ni. Da ƙyar barci ya ɗauke ni. Shafa min kaina take a hankali tana murmushi ta ce, "Ai gidanku tsohon maƙabarta ne, kuma mijinki ya yi ginin gidan a kusa da gidan wani malaminmu, amma ya jima da barin gurin tun bayan sayar da filayen. To akwai wani jinsin aljanu da ya fito daga can ƙasar Sin, su siffarsu na macizai ne, ba kamar mu da muke da ɗan ƙaho a gefe da gefen kanmu ba, iya haka kawai gare mu, amma komai namu na mutane ne, kuma mu ba mu cika fitar da shi ba gaskiya sai ya zama mun koma halittarmu. Shi wannan sunan shi Shuraihu, yana cikin gidan nan kafin a gina gidan, an ɗan samu matsala da shi, domin shi ma baya son zalunci. To yaron shi babba ya sari ɗaya daga cikin masu aikin, suka bi shi suka kashe shi. Ko da suka kai mutumin da yaron Shuraihu ya cika zuwa asibitin ya rasu. To gaskiya ran kowa ni ɓangaren ya ɓaci, domin Shuraihu ya tafi don ɗaukar fansa, ya ji labarin ai ɗan shi ne ya fara cizon marigayi, don tun farko sun so barin shi ya bar gurin har ya tafi ya dawo ya ciji mai kwasar bulok ɗin. Shi ne ya dawo ya samu yaran ya ta yi musu faɗa a kan meye ba su faɗa mishi gaskiya ba, da ya kuma kuskuren da Ahmad ya yi. Don haka ya hana yaran shi fita, har aka ce za a sare bishiyar da yake ciki da yaran shi da matan shi. To kasancewar ya san Halwani, shi ne ya je ya ta zuwar mishi a mafarki tare da ƙawata mishi lambun can.
Don kar a sare bishiyar, a bar shi zai zame wa gurin abin kyau da ƙawa. Tun da ya ga haka a mafarkin shi shine ya sa aka bar itacen, sannan aka gyara wurin, ya gyara tsaf ya koma lambu, shi ma kuma ya hana yaran shi fita idanun mutane. Tun daga ranar da aka kawo ki suka shigo taron mutane, kin tuna matar da ta zo da yaranta mata guda biyu, har kika ce musu ko za su kwana ne, mamar ta ce miki a'a za su tafi ba su da nisa ai su ne. Lokacin da aka cire miki Faruk ai sun zo asibiti ko? Nan mamaki ya kama ni. Sannan take gaya min ai sabida Kafaya ta zuba guba ne a cikin kayan cikin firij ɗin ya sa ya zo ya fara zub da komai na cikin firij ɗin. Don haka na kiyaye ba ni kaɗai ba ce a gidan, gudun kar a yi abin da za su raɓi yarana. Sannan ta kuma ƙara min da cewa na saka ido duk wanda ya biyo ni da sharri kanshi yake komawa insha Allah. Addu'a ta tofa min a ruwa na sha, daga nan kuma ta yi tafiyarta. Bayan awa 2 na ji ihu tare da faɗuwar abu. Da sauri na miƙe har sai da bayana ya amsa na fito falon. Kafaya ce ke ihu tare da neman ceto. Riƙe ta na yi cikin mamaki na ce, "Lafiya?" Jikinta na ƙyarma ta nuna min macijin nan. Girgiza kai na yi sannan na ce mata, "Me kika aikata yake bin ki? Haka kawai ba zai ji a ranshi zai cutar da ke ba." "Wallahi ban yi mishi komai ba." "Kin yi mana. Idan baki faɗa ba ta ya zan dakatar da shi? Meye kika aikata?" Cikin mugun tsoro da ganin yana saukowa ta shiga faɗar abin da ta yi. Zama na yi a kujera ina kallon ta. Juyawa ya yi tare da barin gidan baki ɗaya. Ita ma kuma ta kalle ni sannan ta ce, "Wato kin yi nasarar sa ni na fallasa abin da ke raina. I'm sorry." Kawai ta kai min duka a cikina. Wani irin abu ne ya dira a ƙirjina. Lokaci guda ruwa mai zafi ya shiga zubar min da mugun gudu. Zufa ne ya fara karyo min. Ina kallon ta ba ita nake kallo ba. Yacce macijin ya biyo bango yana fakonta. "A'a kar ki kuma, kar ki kuma Lina, kar ki kuma." Yacce ta ɗaga ƙafarta za ta naushe ni kawai sai ganinta na yi ta tashi sama. Daga nan ban kuma sanin abin da ya faru ba. Sai bayan awa 5 na farka na ji an riƙe min hannuna. Idanuwan shi ya yi jajir. "Sannu, kin auna arziki. An cire yaron ba rai. Allah ya bi miki haƙƙinki, sannu kin ji," in ji Hajiya. "Lina fa?" "Ke gafara can, tana can ta haɗu da gamonta. Duk mai shirin aikata miki mugun nufinsa zai koma kanshi." Uncle bai iya magana ba sai kallo na yake ya kasa magana. Lumshe idanuwana na yi tare da riƙe hannun shi sosai. "I'm sorry." Da sauri na buɗe idanuwana. Murmushi ne ya ƙwace min na ce, "Da aka yi me?" "Da ceton rayuwata." "Yaushe, a ina kuma?" "A ko da yaushe." "Ah to, na gode sosai. A nawa?" Murmushi ya sauke tare da sumbatar goshina ya ce, "Daidai da kyautar Faro." Lumshe idanuwana na yi tare da kawar da kaina don na fahimci abin da yake nufi. A hankali lafiya ya fara samuwa. Sun ƙi gaya min abin da ya faru da Lina. Uncle ma idan na tambaye shi ɓata rai yake, sai na daina. Kwana na 3 Momi ta zo. Kawai daga shigowarta na ga sharrin da ta kwaso. Kafin ta zauna na ce mata, "Ki je na gode, kar ki ajiye min abin da kika kawo." Hankalinta ya tashi ainun tare da zuba min ido. Ganin yacce suka yi zuru-zuru ina hararta ya sa ta fita daga ɗakin. Ranta a ɓace dole ta kawo ƙarshen Yumna. A hanyar wucewa gidan ta haɗu da wata mata, an kawo ta cikin asibitin sai ihu take, tana yagar gabanta tare da fallasa abin da ta aikata. Da ƙyar ta gane matar Hajiya Zakiya. Taɓe baki ta yi sannan ta wuce. Kwana 2 tsakani aka sallame ni. Mun zo za mu fita na hango wata kamar na san ta, can na kuma kallon ta. Ummi. Kallon Hajiya na yi sannan na gaya mata na san waccan matar. Kiranta ta yi ta zo tana ganina ta ce, "Yumna?" Sai kuma ta fashe da kuka tana dariya ta ce, "Alhamdulillahi. Kullum na yi sallah sai na roƙi Allah ya sa kin kuɓuta, sannu. Ba ki da lafiya ne?" Murmushi ne na kalli kayan jikinta abin tausayi. "Shigo mu tafi sai na baki labarin abin da ya faru." Girgiza kai ta yi sannan ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ba zan iya bin ki ba, ina jinyar mijin mahaifiyata ne da na gan shi cikin damuwa. Idan na samu lokaci zan zo. Yanzun ma na je neman kuɗin magani ne ban samu ba. Zan ba su haƙuri zuwa gobe. Yumna, rayuwa ta yi tsada. Kowa ka je neman taimako sai ya nemi sauke gajiyar shi a tare da kai. Insha Allah zan zo."
Cikin tausayi na ce, "To mu je gidan mana sai na baki kuɗin maganin. Ke ce kika ce min na yi kuskuren komawa gidan Momi tare da gaya min gaskiya akan abin da ta shirya min. Don haka miye amfanin baɗi ba rai, mu je." Haka ta yarda ta biyo mu. Ina ba wa Hajiya labarin taimakon da ta yi min. Tun daga bakin gate ta sake baki tana kallon gidan har muka shiga cikin gidan. Da yake gidan su Hajiya muka wuce, Uncle ya ƙi magana don haushinmu yake ji ni da Hajiya. Bayan an kawo mata abinci ta ci, sannan na tura wa Uncle saƙo. Harara na ya yi, ya fita. Bayan minti 40 ya dawo tare da miƙa min ledar na miƙa mata tare da cewa, "Ga shi don Allah ki yi haƙuri, sannan idan an kwana biyu za mu zo mu duba shi." Kasa magana ta yi tana share ƙwalla ta yi ta godiya sannan ta tafi. A wannan yanayin ina zan yarda ya kai ni gidan shi, dole sai gidan Hajiya, domin ɓalla ɗinkin zai yi na mutu. Shi ne abin da ya ba shi haushi wai mun haɗe mishi baki. Don haka shi ma ya dawo gidan Hajiya da zama, sai an sallame mu tare. Hajiya ta yi mishi fata-fata. Muna shiga na ga Hajiya Mami zaune tana ba wa Anum abinci a baki. Anum tana hannun Sarina tana ba ta. Al'amarin Mami ya fara bani tsoro, don ko shekaran jiya da ta zo kuka take, tana tsine wa Lina. Sun ƙi gaya min meye ya faru bayan na suma. Sai da na samu guri na zauna Mami ta ce, "Sannu, Allah ya saka miki, kin ga rayuwa. Waccan tsinanniyar yarinyar Allah ya kwashe mata albarka." Nan ta kuma fashewa da kuka, tana bani haƙuri na ce ba komai. Yaran sun koma hannunta har da Faruk, ni kuma Hajiya tana bani kulawa. Ana cikin haka Anty Taslima ta koma gidan mijinta. Kwana na biyu Hajiya ke bani labarin abin da ya faru. Wato tun da macijin nan ya make ta da bindin shi bai mata komai ba, sai watsa mata ruwan bakin shi a fuskarta. Daga nan ta fara ihu da neman taimako, tare da faɗar abin da take shirin aikatawa. A wannan halin Uncle ya zo ya same mu. Shi ne ya kawo ni asibiti, ita ma aka kawo ta. Daga nan ya kira iyayenta suka yi gaba da ita, tare da gaya musu gaskiya shi fa ya jima da sakinta, don haka dama babu wani batun aure a tsakaninsu. Sai da na samu wata 3 mai kyau sannan na bar gidan Hajiya, muka koma gidanmu mai cike da abubuwa. A hankali muka shimfiɗa rayuwarmu cikin amincin Allah. Ina cika shekara ɗaya da mun aiki, ya sa ni a makaranta na zana WAEC. Da ƙyar ya bar ni na yi jarabawar, da ƙaton sharaɗi bayan na gama ya kuma cika min JAMB. Dariya na yi na ce mishi wallahi zan faɗi. Allah ya baki sa'a kika kuskura sai na baki mamaki. Alhamdulillahi na yi jarabawar lafiya, kuma sakamakon ya fito mai kyau. Yau Faruk bai jin daɗi, don haka na nufi asibiti da shi. Kawai ina gaban likita ina mishi bayani saƙo ya shigo min. Ina dubawa na ga an ce min, "Idan kin isa ki dakatar da ni daga mijinki." Ko ta kan likitan ban iya bi ba na saɓi Faruk a kafaɗana. Muka fito da sauri. Motar da ya bani nake ja don ƙarfi da yaji ya koya min mota. Gudu nake kamar zan tashi sama. Muna isa gidan na fito da gudu. Ko kan Faruk ban bi ba na shige cikin gidan. Ɗakin shi na wuce na daki ƙofar. To masu saurare.